Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na ganawa da masu zuba jari don ganin ya yi ƙoƙari sun zo sun zuba jari wajen bunƙasa harkokin tattalin arzikin ƙasar nan. Rundunar 'yan sanda a jihar Gombe na wani ƙoƙarin wayar da kan jama'a don amfani da damar wajen ci gaba da yaƙi da ayyukan ɓata gari a jihar. An buƙaci maniyyata aikin hajjin bana da su zamo jakadu na gari ga Najeriya da al'ummarta. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana ƙoƙarin da Najeriya ke ci gaba da yi wajen samar da nagartattun tsare-tsare da ma sauye-sauye da ke taimakawa wajen bunƙasa harkokin tattalin arziki tare da samar da kyakkyawan yanayi da yake taimakawa ga masu zuba jari don cin moriyar zuba jarin da suka yi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka ne yayin wasu ganawa da ya yi da manyan masu ruwa da tsaki a ɓangaren harkokin zuba jari na ƙasar Faransa yayin wata tattaunawa da suka yi a cikin tarurrukansu. Ministan harkokin tsaro na Najeriya Christopher Musa ya bayyana buƙatar da ke akwai da kuma irin gudunmawar da ɗaliban ƙasar nan za su iya bayarwa wajen ganin an samar da tabbataccen zaman lafiya da zai taimaka wajen kyautata rayuwar al'umma. Christopher Musa ya bayyana wannan buƙata ne tare da gabatar da wata ƙasida a sashen harkokin nazari a ɓangaren harkokin kimiyyar siyasa na Jami'ar Veritas da ke nan birnin tarayya Abuja.
Yayin da yake amsa tambayoyi akan fasaha, samar da abinci da kuma yarjejeniyar fahimtar juna da Najeriya ta ƙulla da ƙasar Turkiyya, Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya bayyana cewa ma'aikatar na aiki don ƙara zurfafa haɗin gwiwa da ma'aikatar noma da ma'aikatar kimiyya da fasaha domin magance ƙarancin fasaha. Ya ƙara da cewa ma'aikatar na kuma amfani da filaye da take da su wajen tallafawa samar da abinci ta hanyar noma mai amfani. Game da ƙera kayan tsaro na cikin gida, Janar Christopher Musa ya bayyana cewa ana haɗa ƙwararru 'yan Najeriya masu ilimin fasaha da hukumar masana'antar tsaro ta Najeriya wato DICON domin ƙera kayan aikin soja kamar jiragen sama marasa matuƙa. Ya ce samar da kayan a cikin gida shine mafita mafi ɗorewa ga ƙarancin kayan da ake da su a halin yanzu. Ya kuma ƙarfafa wa ɗaliban gwiwa da su guji aikata laifuffuka na yanar gizo, maimakon haka su yi amfani da albarkatun cikin gida ta ƙirƙira wajen ci gaban Najeriya. Ministan ya kuma bayyana ra'ayin cewa ya kamata a baiwa dukkan 'yan Najeriya damar samun horon tsaro domin yana koyawa ɗalibai jajircewa da kuma daidaiton hangen nesa kan rayuwa. Dangane da haɗin gwiwar Najeriya da Turkiyya, Janar Christopher Musa ya lura da cewa Turkiyya ta kwashe shekaru kimanin 40 tana yaƙi da ta'addanci, kuma Najeriya tana da niyyar amfani da fasahohi da dabarun da suka yi amfani da ita wajen magance matsalar barazanar tsaro. A jawabin maraba, babban sakatare na ma'aikatar tsaro Mr. Richard Falunga ya yi maraba da ɗalibai 54 tare da malamansu. Ya bayyana cewa ziyarar an shirya ta ne domin baiwa ɗaliban fahimta ta nazari akan tsarin tsaron Najeriya da kuma ba su shawarwari kan sana'o'i ta amfani da nazarin dabarun tsaro, leƙen asiri domin tabbatar da tsaron ƙasa. Da yake magana a madadin tawagar, jagorar ƙungiyar ya bayyana ziyarar a matsayin mai ilimantarwa sosai, wanda ta ƙara musu fahimtar muhimmiyar rawar da ma'aikatar ke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya.
Ƙarshen rahoton kenan.
Rundunar 'yan sanda ta Najeriya reshen jihar Kebbi ta bayyana irin nasarorin da take ci gaba da samu tare da ƙoƙarin ganin ta ci gaba da haɗa kai da dukkan masu ruwa da tsaki wajen yaƙar dukkan wani nau'i na ɓata gari da ma harkokin ta'addanci baki ɗaya. Kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Kebbi shine ya bayyana haka yayin da yake gabatar da wasu irin nasarori da rundunar ta cimma a ƙoƙarin da take yi na tabbatar da harkokin zaman lafiya a tsakanin al'ummar jihar. Usman Abdullahi Shehu na da ƙarin bayani.
Yayin da yake jawabi ga manema labarai, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi ya bayyana cewa tun kasancewar shi kwamishinan 'yan sanda a jihar a watan Janairun shekara ta 2026, an ƙara ƙaimi wajen inganta yaƙi da rashin tsaro a faɗin jihar baki ɗaya. Ya kuma ƙara da cewa wani muhimmin shiri ne ƙirƙirar rundunar amsa laifukan ta'addanci cikin gaggawa, wanda Sufeto Janar na ƙasa na 'yan sanda ya amince da shi, domin ƙarfafa mayar da martani cikin sauri ga barazanar tsaro ya taimaka. Ya kuma ƙara da cewa tasirin hakan na ci gaba da bayyana. 29 na watan Afrilu, 'yan sanda sun cafke wasu mutane da ake zargi da ta'addanci guda biyu akan hanyar Bena zuwa Mai Rairai, inda aka kwato harsasai, na'urorin sadarwa, kuɗi da kuma babur, wanda kuma tuni mutanen suka amsa laifinsu na gudanar da ta'addanci a wannan yankin.
Da jihar Kebbi mun yi ƙoƙari mun samo wayannan kayayyakin laifi wanda aka kwato su, wanda yake gashi nan kuna ganin su an baza su. Akwai AK-47 rifle guda 10, akwai AK-47 guda biyar irin wanda ake sarrafa ta haka da hannu.
A ranar 2 ga watan Mayu kuma an sake kama wani da ake zargi da gudanar da mummunar fashi da makami akan hanyar masallacin Zaria zuwa Jega. A cikin watannin baya-bayan nan, rundunar ta samu kwato bindigogi masu yawa da harsasai da suka kai guda 1,209 na bindigar ƙirar AK-47, sai kuma wasu harsasan na bindiga mai sarrafa kanta guda 29 da kuma gidan harsasai guda 40 na bindigar AK-47 da kuma wasu guda 16 na bindigar Bareta, tare da babura guda bakwai da ma wasu ababen da dama. Rundunar 'yan sandan ta danganta nasarorin da take ci gaba da samu da ayyukan haɗin gwiwa tsakaninta da sauran hukumomin tsaro da kuma goyon bayan da jama'a ke bayarwa. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labarun 'yan.
To har yanzu muna ɓangaren 'yan sandan, amma wannan karan a jihar Gombe, inda rundunar 'yan sandan ta Najeriya da ke jihar Gombe ta ɗauki sabon salo wajen ganin ta ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki tare da bayar da shawarwari ga sauran matasa wajen ganin sun guji halaye na ɓata gari da kuma gujewa matsaloli da suke da alaƙa da shaye-shaye. Wannan wani ɓangare ne na sababbin dabarun sanin makamar aiki da rundunar ke amfani da su wajen wayar da kan al'ummar jihar don rage yawan matsaloli da ake fama da su na ɓata gari. Ga ci gaban rahoton.
Ƙaruwar matsalolin shan miyagun ƙwayoyi, shiga ayyukan daba da ɓangaren matasa, da barazanar tsaron al'umma sun ci gaba da zama manyan damuwa a jihar Gombe, lamarin da ya sa hukumomin tsaro suka ƙara ɗaukar matakan gaggawa.
Issue of jahilci, rashin sanin illar me ƙwayan nan, me take yi a ƙarshe, shi ne ke kawo mana matsala.
Dangane da wannan matsalar, rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta shirya taron wayar da kai da tattaunawa da al'umma domin magance waɗannan ƙalubale ta hanyar amfani da dabarun tsaro. Wannan shiri ya haɗa shugabannin al'umma, matasa da sauran masu ruwa da tsaki domin tattauna hanyoyin da za a rage ayyukan laifi tare da wayar da kai kan illolin shan miyagun ƙwayoyi da aikata ta'addanci.
Tattauna yadda za a yaƙi shi wannan matsala na ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi da kuma substance da yake lalata ɗabi'a da kuma tarbiyyar yara da kuma al'umma a cikin al'ummarmu.
Gombe tana na gaba-gaba wajen hanyar shigar da ƙwaya a North East, wanda wannan abu ne da bai kamata hukuma ta amince da shi ba, kuma ɗauki duka mataki domin a daƙile, domin kada ya kasance an samu kowane gida ko kowane saurayi ko kowane matashi yana iya ta'ammali da ƙwayar.
Al'umman da ake karewa sun samar da wata kafa na yadda za a iya gane matsaloli kafin su faru, kuma a tsara yadda za a magance shi ba tare da an bari ya faru ba. Sannan yin haka ɗin ya taimaka wurin inganta tsaro a al'umma gabaki ɗaya.
Hukumomin 'yan sanda sun jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin al'umma da jami'an tsaro, inda suka yi kira ga jama'a da su riƙa bayar da bayanai cikin lokaci da kuma goyon bayan ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da tsaro. Wanda suka samu damar halartar taron sun kuma yi kira da a ci gaba da shirye-shiryen wayar da kai tare da ƙarfafa haɗin gwiwar al'umma domin tabbatar da ƙarin tsaro da zaman lafiya a jihar Gombe da ma ƙasa gaba ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Abubuwa da Ɗanjuma Ladan a labaran NTA.
A wani ƙoƙari na tabbatar da cewa gwamnati na bayar da dukkan gudunmawar da ake buƙata wajen sauƙaƙawa al'ummarta cikin harkokinsu na rayuwa da ma harkokin kasuwancinsu, ya sa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya gabatar da wasu motoci da za su taimakawa masu alaƙa da harkokin ɗiban yashi don sauƙaƙa irin ayyukan da suke gudanarwa. Wannan wani ɓangare ne na ƙoƙarin da gwamnatin ke yi wajen ganin ta tallafawa kowane ɓangare ta yadda za a gudu tare a tsira tare. Ga wakilinmu Sani Labaran Salisu daga jihar Jigawa.
Gwamna Umar Namadi ya ce samar da waɗannan manyan injuna zai rage haɗurran aiki da ake fuskanta wajen tono yashi da hannu, musamman haɗarin ruftawar ƙasa, tare da ƙara inganci da yawan aiki a wannan fanni. Ya jaddada cewa wannan tallafi ba wai kawai domin inganta yanayin aikin masu tuƙa tifa ba ne, har ma domin bunƙasa harkokin tattalin arziki da bayar da gagarumar gudummawa ga ci gaban jihar. Gwamnan ya buƙaci mambobin ƙungiyar da su tabbatar sun kula da kayan aikin yadda ya kamata tare da amfani da su cikin hikima domin tabbatar da ɗorewarsu da samun amfani na dogon lokaci.
Mun yi irin waɗannan abubuwa, mun yi wa ƙungiyar masu motoci, mun yi wa ƙungiyar mahauta, mun yi ƙungiyoyi da yawa irin wannan taimako. To amma daɗin da muka ji daga waɗannan ƙungiyoyi guda biyu yadda suke biyan wannan bashi, shi yasa muka shigo za mu ma 'yan tifa su ma a ba su wannan bashi domin a inganta sana'arsu kuma a tabbatar da cewa wannan sana'a tasu ta samu tagomashi daga gwamnatin jihar Jigawa.
Waɗannan bayan Allah wata sana'a ce wadda a irin yadda ka bijiro da gine-gine da aikace-aikace a faɗin jihar Jigawa ko ta ina, kullum neman irin wannan kayan aiki ake. To an ba da gini, sai an tafi wata jiha a ɗebo tifa, sai an je wani jiha a ɗauko excavator. To yau tuwo na mai na kwangila daga jihar Jigawa, ginin a yi shi a Jigawa, ƙasar a ɗebo ta a Jigawa, tifar ta ɗauko daga Jigawa, excavator ta loda 'yar jihar Jigawa, lodar ɗin ta ɗauka daga jihar Jigawa, kuɗin jihar Jigawa ya tsaya a jihar Jigawa, arzikin mu ya ci gaba da bunƙasa daga sama, yayi sama, yayi sama, yayi sama gaba ɗaya insha Allah.
Masu ruwa da tsaki da suka halarci taron sun yaba wa gwamnatin jihar kan abin da suka bayyana a matsayin tallafi da ya zo a kan lokaci kuma mai tasiri, suna mai cewa hakan zai inganta rayuwar al'umma tare da ƙara samar da damar tattalin arziki ga waɗanda suka amfana.
Wanda a tarihance a Najeriyance ba a taɓa samun wani gwamna wanda ya irin wannan aikin ba. A wannan dalilin ya saka dole ne mu yaba masa. Yana daga cikin gwamnoni wanda lalle lalle sun kafa tarihi wanda yake mai muhimmanci.
An sayo kayan aikin ne ta hannun Bankin Masana'antu wato Bank of Industry, inda gwamnatin jihar Jigawa ta tsaya wa ƙungiyar a matsayin mai ba da lamuni. Wannan shiri ya sake nuna ƙudurin wannan gwamnati na bunƙasa tattalin arziki mai amfani ga kowa da kuma ɗorewar tallafawa harkokin kasuwanci na cikin gida a faɗin jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba za mu karɓi waɗannan saƙonni, idan mun dawo sai mu ɗora a kai.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toyawa a unguwar nan tamu?
Dan Allah Aisha, rabani da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai Habibu asibitin Shaka Tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki babu ƙwararrun ma'aikata.
Sha kuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma sannan suka bashi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke. Ku amince da nagartar aikinsu. Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a Matakin Farko ta ƙasa, NPHCDA.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ci gaba, inda za mu fara da jihar Kaduna, inda gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ya bayyana ƙoƙari da ma matakai da gwamnatin ke ɗauka da kuma nasarori da ake samu a ƙoƙarin samar da zaman lafiya da kyakkyawar fahimta a tsakanin al'ummar jihar. Malam Uba Sani ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi baƙuncin mahalarta kwas daga cibiyar nazarin harkokin dabarun mulki ta ƙasa da ke Kuru a garin Jos. Wakilinmu Muhammad Umar Ajingi na da ci gaban rahoton.
Bayan sun ziyarci wasu ƙananan hukumomi domin ganin ma idanunsu halin da ake ciki na maganan samun nasara da ake yi ɓangaren tsaro, mambobin sun taho ne domin su tattauna da gwamnan jihar Kaduna akan abubuwan da suka ganin ma idanunsu. Sun bayyana cewa babu ko shakka a wasu wuraren da suka ziyarta sun ga an samu nasara wajen tabbatar da tsaro a wannan yankin. Gwamnan jihar Kaduna, a yayin da yake jawabinsa, ya nuna jin daɗinsa game da yadda suka fara zagayawa wasu ƙananan hukumomi domin gani da idonsu kafin su zo su same shi. A inda ya bayyana cewa sun ɗauki tsari ne na tafiya da kowa a cikin harkar mulki da kuma yi ma kowa adalci, kana da baiwa jami'an tsaro goyon bayan da suke buƙata, shi yasa ake samun wannan nasara. Gwamna Uba Sani ya ce gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cewa ta ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
To yanzu kuma sai harkokin addini, inda aka yi bankwana da wasu daga cikin maniyyata na rukunin farko da na biyu daga jihar Kebbi, tare da kira gare su da su zamo jakadu na gari ga Najeriya da ma sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan wani ɓangare ne da aka fara gudanar da harkokin jigilar alhazai na wannan shekara ta 2026. Wakilinmu Usman Abdullahi Shehu na da ƙarin bayani.
An bayyana yanayi mai cike da farin ciki da kuma kewa a filin jirgin sama na Sir Ahmadu Bello da ke garin Birnin Kebbi, yayin da iyalai, abokai da kuma jami'ai suka taru domin nuna bankwanansu ga mahajjata guda 423 inda suke tafiya zuwa birnin Madina na ƙasa mai tsarki. Mahajjatan da ke cike da farin ciki sun fara wannan tafiya ne mai tsarki domin gudanar da aikin hajjin shekara ta 2026, wanda yake ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Da yake jawabi ga mahajjatan kafin tashin su, Amirul Hajji na bana na jihar Kebbi, Alhaji Jafar Ahmad, ya buƙace su da su kasance masu ladabi da gaskiya a duk inda suke, yana mai tunatar da su nauyin da ya rataya a wuyansu na wakiltar jihar Kebbi da kuma.
Ƙasa Najeriya a ƙasa mai tsarki.
An haramta ɗaukar hoto a duk wurare masu tsarki. To kada mutanenmu su je su kama ɗaukar hoto, a je a kama su, su kawo muna wani hitina.
Shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, Alhaji Faruku Aliyu Enabo, ya shawarci mahajjatan da su ci gaba da bin ƙa'idodin da hukumar tasu ta gindaya musu domin tabbatar da gudanar da aikin haji cikin nasara da lumana. Ya kuma tabbatar musu da cewa hukumar za ta ci gaba da kula da jin daɗin su, tare kuma da kira gare su da su ba jami'ai cikakken haɗin kai a kowane lokaci.
Da biyayya ga jagorori da suke cikin wannan jirgin, domin shi a abin da zai iya ba al'ummanmu da ke baya su samu nasara, su samu ci gaba, kuma mu ji daɗin ayyukan da za mu je mu yi.
A gefe ɗaya kuma, rukuni na biyu na mahajjata guda 428 su ma sun tashi daga filin jirgi na Sir Ahmadu Bello zuwa Madina a ƙasa mai tsarki. Da wannan ci gaban, jimillar mahajjatan sun kai 856 daga jihar Kebbi, yanzu suna Madina a ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin haji na bana. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.
A jihar Gombe kuma, kimanin maniyata aikin hajin bana har sama da 450 ne suka isa ƙasa mai tsarki a rukunin farko na maniyatan aikin hajin bana da ake sa ran za su gudanar da aikin hajin bana daga jihar Gombe. Wakilinmu Abu Ubaida na da ci gaban rahoton.
Alhazai a jihar Gombe sun fara tashi, yayin da jirgin farko ya ɗibi mahajjata 450 a jihar Gombe, inda suka yi sallama da bankwana da 'yan uwansu cikin taɓa zuciya.
Muna fatan Allah ya kawo su wannan ƙasa mai tsarki, kuma Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya sauke mu lafiya.
In na isa can zan musu addu'a, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Na yi farin ciki da wannan rana. Allah Ubangijin Allah ya kai mu lafiya, ya damu da mu lafiya.
Hukumomi suna ci gaba da ƙaimi wajen tabbatar da an yi jigilar alhazai cikin ƙoshin lafiya ba tare da an samu wata tangarɗa ba. Yayin da jirgin farko ya ɗauki alhazan ya tashi ne da misalin ƙarfe 12:59 na safiya. Da yake jawabi a wajen taron, Amirul Hajji kuma Sarkin Dukku Haruna Abdulkadir Rashid ya gargaɗi maniyyata da su kasance masu mutunci da ladabi a duk tsawon zamansu a ƙasa mai tsarki. Ya kuma buƙace su da su zama jakadu na gari na jihar Gombe da Najeriya baki ɗaya, tare da bin ƙa'idoji da dokoki da ke jagorantar aikin hajji.
Fata Allah ya sa je lafiya. Allah kuma ya ba ku ikon bin dokoki na ƙasa da na ƙasar Saudiya da kuma duk umarnin da za a ba ku a cikin jirgin nan a yayin da kuke tafiyan nan.
Alhazan sun bayyana godiyarsu bisa wannan dama tare da alkawarin kiyaye koyarwar addinin Musulunci, yayin da suka yi addu'ar samun nasarar gudanar da aikin hajji da kuma dawowa gida Najeriya cikin ƙoshin lafiya. Ƙarshen rahoton kenan a labaran NTA.
To yanzu kuma sai labarin harkokin wasanni.
Masu motocin BMW da masu sha'awar motocin sun mamaye titunan birnin Kaduna, yayin da Paris Cars Kaduna ta shirya wani gangamin masu motocin BMW a faɗin birnin. Taron ya haɗa mambobin ƙungiyar BMW Club Kaduna tare da sauran masu sha'awar motoci ƙirar kamfanin BMW, inda aka nuna jerin motocin BMW a cikin ayarin motoci a faɗin birnin. An gudanar da gangami tare da yin rangadi a cikin birnin, inda rangadin ya bi ta manyan titunan, ciki har da shataletalen NEPA, titin Constitution, kafin aka karkare shi a dandalin Murtala Muhammad da ke nan Kaduna, inda masu kallo suka shaida wasan tuƙi na juye-juye da kuma nune-nunen babura. Taron ya kasance kuma wajen haɗuwa da kuma bikin al'adun motoci, inda ya jawo hankalin mazauna birnin da masu sha'awar motoci daga sassa daban-daban na jihar Kaduna. Ƙarshen fassarar rahoton ke.
Sai kuma labarin harkokin ƙasashen waje.
Madalla Yusuf Umar, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bai da Amurka ta Dakatar da shirinta na tsallakewa da jiragen ruwa zuwa mashigar Hormuz. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Washington za ta dakatar da ayyukanta na wucin gadi yayin da take ci gaba da yi wa Iran ƙawanya. Yana mai kirarin cewa an samu gagarumin ci gaba wajen samun cikakkiyar yarjejeniya ta ƙarshe da wakilan Iran. Trump ya yi shelar dakatar da gudanar da ayyukan neman 'yanci a mashigar ruwan Hormuz, inda yaka nuna samun gagarumin ci gaba a yarjejeniyar zaman lafiya da Iran. Shugaban Amurkan Donald Trump ya ce ya dakatar da ayyukan sojojin Amurka na raka jiragen ruwa ta mashigar Hormuz bayan kwana ɗaya kaɗai a wani mataki na ƙulla yarjejeniya da Iran domin kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya, yayin da yake mai da martani ga kiraye-kiraye daga Pakistan da sauran ƙasashe tare da ci gaba da aka samu na cimma yarjejeniya ta ƙarshe da Tehran. Trump ya yi shelar shawara ta baya-bayan nan, amma ya haƙiƙance cewa ƙawanya ta sojojin ruwa za ta ci gaba da aiki. Tun da fari, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce matakin yaƙi da Amurka ta ƙaddamar kan Iran a watan Fabrairu ya ƙare, kuma a yanzu Amurka ta mayar da hankali ne kan wani sabon aiki na raka jiragen ruwa ta mashigar Hormuz domin tabbatar da zaman lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. To, ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Yusuf Umar, gare ka.
Yanzu kuma sai labarin hasashen yanayi na ranar Alhamis, wato 7 ga watan Mayun shekarar 2026. Da wannan muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta, kuna iya ci gaba da kasancewa tare da mu kai tsaye a akwatin talabijin ɗinku ko kuma dukkan shafukanmu na sada zumunta na yanar gizo. Har ila yau kuna iya kasancewa tare da mu a kan wayarku ta salula a kan manhajar nan ta Oyawatch a taƙaice. Kada ku manta, ku tabbatar kuna bayar da gudunmuwar da ta dace wajen tabbatar da zaman lafiya, haɗin kai da ma ci gaban al'umma baki ɗaya. Sunana Yusuf Umar.